Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 22 ga watan Almuharram shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 28 ga watan Yuni shekarar 2024 miladiyya. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da tsaurara matakan tsaro a dukkan iyakokin Najeriya gabanin fara gudanar da zanga-zangar da ake shirin yi a faɗin ƙasar a ranar 1 ga watan Agusta mai kamawa. Kwantarola Janar ta Hukumar Kula da Shige da Fice ta ƙasa NIS ce ta wato Kemi Nandap ce ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Kenneth Udo ya fitar a yau, wato a ranar Asabar a Abuja. Hukumar ta ce ta umarci dukkan shugabannin shiyoyi na faɗin Najeriya da su kula sosai a lokacin yin zanga-zangar. A nan kuma rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar wasu mutane uku bayan wani gini ya rubta musu a ƙaramar hukumar Taura da ke jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Lawan Shisu Adam ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Ya ce faɗuwar ginin ta kuma yi sanadiyyar jikkatar wasu mutane huɗu 'yan asalin jihar Kano mazauna ƙaramar hukumar Ungogo. Ƙungiyar 'yan asalin jihar Zamfara ta sanar da janyewa daga zanga-zangar da take shirin yi a ƙasar. Ƙungiyar ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da kakakin ƙungiyar Tanimu Abdullahi ya fitar a ranar Asabar. Ƙungiyar ta bayyana cewa ta ɗauki matakin janyewar ne sakamakon rashin sahihin haƙiƙanin shugabannin da za su jagoranci zanga-zangar a faɗin ƙasar baki ɗaya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aike da saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan Sanata Ifeanyi Ubah bayan mutuwarsa a safiyar ranar Asabar a birnin London da ke ƙasar Birtaniya. Mai magana da yawun shugaban Ajuri Ngelale ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook a jiya Asabar. Ajuri ya ce shugaban ya nuna alhininsa bisa rasuwar sanatan bayan kwana biyu da zuwansa Birtaniya duba lafiyarsa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Jigawa ta sanya ranar 5 ga watan Oktoban shekarar nan a matsayin ranar da za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar. Shugaban hukumar Alhaji Auwal Muhammad ne ya bayyana hakan a gurin taron masu ruwa da tsaki da wato a jihar a garin Dutse, babban birnin jihar. Shugaban ya bayyana cewa hukumar ta shirya tsaf domin ta gudanar da zaɓen wato zaɓukan ingantattu na ƙananan hukumomi 27 na jihar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad tare na karanto nake cewa Allah ya ba mu alkhairi.